Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Zipriti ta yi aure bakatatan, Rarara ya gwangwaje wasu 'yan TikTok masu hawa muryarsa da sabbin mashina. A shekaran jiya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje wasu matasa biyu da suka ƙware wajen mamin ɗin muryarsa a dandalin TikTok da sabbin mashina ƙirar lefan, wanda saƙon ya biyo ta hannun Abdullahi Alhikima ya kuma danƙa musu mukulla.
Dan gidan shugaban ƙasa. Ka sanya ake.
President na kusa.
Yawwa, Dauda Kahutu Rarara. Ya takardar mashin.
Alhamdulillah.
Ya ce a baka.
Sanda baka nan baba sun ka zage ni a TikTok.
To yanzu gashi ya dawo. Ya kuma baka mashin.
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Allah ya sa ya baka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya kare shi. Allah ya da makiyansa sai dai su ga gadon bayansa.
Insha Allah.
Allah ya maida su silifas ya ta taka.
Amin amin.
To Allah ya taya riko. A gode daga ɗan gidan shugaban ƙasa. Ga nan Dauda Kahutu Rarara. Ya ce saboda soyayya.
Allahu Akbar.
Ya ce ya baka sabon mashin. Amin ya rabbi alamin. Amin ya rabbi.
Sani ban da wata ma da zan faɗa ne na tsaya godiya.
Gaskiya.
An ƙarar da wata na tun daga
Wannan gaskiya ne. Amin ya rabbi alamin. Amin amin. Amin amin.
Haɗa wasu baituka sai.
Sanda baka nan baba sun ka zage ni a TikTok. Gashi sun kushe aiki na baba sun zagi ubana. Suna ta zazzagi na akan kawai na ya a banza. Na ce da su Rara na zuwa ɗan Amadu Bola, Allahn daɗa girma. Gashi ka gwangwaje ni baba don ka ɗebe mani kewa. Wanda duk ya kushe ka a radu sunansa baya wuce wawa. Allahn daɗa baiwa ɗan Adamu Rara na kashin hada Bola. La ƙara ɗaukaka jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma jaruma Zulaihat Ibrahim ce da aka fi sani da Z Pretty ta yi aure irin na farar ɗaya ba tare da an ji gafararsa ba sai ganin ƙaho a kai. Wanda wannan wani salo ne da lokacin jaruman Kannywood ke yi na yin aure ba tare da sanarwa ko kwarmata batun a shafukan sada zumunta ba.
Dama an ce mana daɗi zai zo bayan wuya.
Ke kaɗai ce kike mini kyau, kin ji amaryata.
A'a dai ne ce taka kake yi mini gata.
Kina ta ƙara kyau ne kullum.
Sirri na zuci amshi makullin.
Kina ta ƙara yi mini agaji, ba ki san ki ga na gaji.
Wannan aiki na ne tunda kana sona.
Matata ta fi matar kowa, ba san kai nake ba ta nan shiga.
Na gana wacce ba ta da mai santa ta je gare ta dole a miƙa shi. Buri na raina ya cika, Allah ya nufa zaman gida zan rabu da shi. Aure na zan yi tun a gida na abin da na so inda fa na ci na goshi. Da na san haka ne shekara 15 cikin gidanmu ba zan so na yi ba.
Bismillah al-Fatiha ga baki ɗaya. Amin. Amin.
Farkon haɗuwar mu da kai kai mini sata, na kamu san ka zuciyata kuma nan rasa kanta. Ba ni gani daure mu na kau da makanta, rashin ka in na yi zuciyata ba ta jurewa. Kaso macen don Allah.
Salamu alaikum. My husband. I'm fine. Haka ne.
Allah ya sa mala'ikun rahama saboda kare daga farkon wannan al'amari da ƙarshe.
Amin.
Allah ya ƙara danƙon soyayya na da ni da ke.
Oh.
Allah ya sa za mu daga farkon rayuwa ƙarshe babu wani matsala, kuma Allah Makiya.
Amin.
A ɓoye da na bayyane.
Amin.
Na yi gaman wata yarinya ce, kyakkyawa zuciya ta sace. Na rasa ya zana yau kwatance, zana surar ta kar na mance. Ta kai ƙarshe gun kyau. Magana ɗaya ba shakka, hannu ɗaya kan jinka, ta yaya zai ɗauka samun ki baiwa ce. Ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina, ko ba ni in kin ka tunani wannan shine muradina. Na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki, da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama angonki. Faratin fafiyata daban cikin mata, a san ki na rata, a kan ki na gane kaina. Ke ce na
Ku ɗau girma ku bata ta zama malama, kun san ya kamata gwara ku sallama. Dan na bata tuta ta zama jaruma, ba na dama wacce na kaso ita ta so ni kwai alama, za mu more soyayya da ƙauna.
Lokaci ne gashi na ya zo auren mu za a ɗaura yau mu cimma burin mu a ƙauna.
Allah gaban muradina ta kawa kowace burina, yawan kuɗi bai damuna, tsoron kashi ne buri.
Sarauta na baka mijina, kulawa da kai ne aikina. Mata kar ku zo ku ɓata lokaci ni dai.
Ina kwana fatan kin tashi lafiya ne, jiya kin shigo mini barci cikin daren ne, na kalle ki da hasken ki, na tashi zana matsa ashe mafarki ne.
Wani abu da ya fi ba da mamaki shine rashin ganin ɗan fim ko ɗaya a gurin bikin da aka yi a gidansu jarumar, ba kuma tare da kama manyan wuraren taro ko wasu dina-dina da aka saba ba, wanda hakan ya sa aka yi ta mamakin lamarin. Sai dai ga mai neman albarka ba in mamaki ba ne in ya rage bidaya a cikin sha'anin da yake neman Allah ya albarkaci auren. Da fatan Allah ya sanya alkhairi.
Don Allah duk wanda auren Zee Pretty ya burge shi ya ɗaga hannu. Komai a can a can ba gayyar 'yan gantali TT College, in ji Aminu J Tamba ya ce 'yan gantali TT College, ba ni na faɗa ba. Ba wani hayaniya, ba dina, ba fati, ba wani hayaniya, daga ita sai danginta, abin su gwanin ban sha'awa, komai a can a can. Wallahi bikin nan ya burge ni. Ba wani abin nan, komai a cikin gidan sun ɗan yi rawansu a cikin gida da abubuwa gwanin ban sha'awa a can a can. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya nuna mana na 'yan baya. Gaskiya idan aure na ya tashi ni irin auren nan na Zee Pretty ya burge ni. Idan aure na ya tashi irin haka zan yi, sai dai duk abin da zai faru ya faru, ku yi haƙuri. Abin ya burge ni wallahi, Allah sanya alkhairi.